Talimi.
Na'am.
Yawwa, talimi wal ittika'u.
Na'am, wa ittika'u ala
Wal ittika'u ala adi misra'il babi.
Na'am.
Dogaro a bisa ɗayan dokin ƙofa yana kawo talauci. Ka je ka zauna a ƙofa, ga ƙofa, ka zauna a ɓarin jikinta na ɗaya, ka kana a tsaye ka dogara da shi.
Na'am.
Shi ma ɓari yana kawo talauci.
Na'am.
Yawwa.
Wa tawalu.
Wata wallu'u sai alwala fil barazi a indararo yana kawo talauci. Eh, indararo inda ruwa ke zubowa, ba kamar a ce ga inda ruwa ke zubowa ko daga sama ko daga wani abu haka, ko irin wani famfo na ruwa haka.
Eh.
Ruwa na zubowa, ka je ka tashi ka ta ɗiba kana alwala haka, yana zuba a jikin kana yin alwala, yana kawo talauci.
To.
Ka gane ko? A ka sa a buta. Amma yin alwala a indararo yana kawo talauci.
Na'am.
Wa yaɗatu saubi ala badanihi.
Na'am.
Ɗinke tufa yana a jikinka.
Na'am.
Ka ɗinke tufa yana a jikinka, riga ne tana a jikinka haka ta yage, sai ka ɗauko zare karkasa kana ɗinkewa haka. An gane ko?
Na'am.
Yana kawo talauci.
Na'am.
Wata jififul wajihi bisaubi.
Na'am.
Ka gane ko?
Na'am.
Yawwa, ta jififul wajihi bisaubi, ƙeƙeshe fuska da tufa yana kawo talauci. Kayi alwala ne ko ka wanke fuskan ka ga ruwa, sai ka sa rigan ka haka ka goge. Ka gane ko?
To.
Ka ɗauko riga ka goge, ka sa rigan ka ka goge wannan ruwan da ke fuskan ka na alwala da kai ko wani abun gannan wanka, to yana kawo talauci.
Na'am.
Wa tarkul baitil ankabuti fil baiti.
Na'am.
Barin ɗakin gizo-gizo a ɗaki yana kawo talauci. Kana ɗaki ga ɗakin ga gizo-gizo ya zo ya yara, yana kenan ko yana haka da sauransu.
Na'am.
Ka gane yana yana ɗin nan?
Na'am.
Ka bar, yawwa, ka bar shi a ɗaki yana kawo talauci.
Na'am.
Yawwa.
Wa tahawun bi sallati.
Wata hawun walakantarwa bi salati da sallah. Ana sallah kana ji ana sallah ba ka tashi kai ba, sai lokacin da ka ga dama ka ta harkokinka. An gane ko? Ko mutum ya riƙa yin sallah a walakanci, to shi ma nan yana kawo talauci.
Na'am.
Wa isra'ul khuruji min al masjidi.
Na'am.
Gaugawan fita daga masallaci ba da salatu da fajiri, bayan an yi sallar asuba.
Na'am.
Ana gama sallah sai ana cewa liman na cewa assalamu alaikum, kai maza ka tashi ka wuce.
Na'am.
Yana kawo talauci. To duk sallola ma haka ana so in aka gama sallah ka dan zauna gefe, ka dan yi istighfari, salata annabi, zikiri, ko da na minti 5 ne ko 6 a taƙaice.
Na'am.
Amma ana sallamewa ka tashi ka wuce a masallaci, da an ce assalamu alaikum kai ne farkon fita masallaci.
Na'am.
Yana kawo talauci.
Na'am.
Ko da irin ko sallan juma'a ne, irin liman na sallame ɗin nan, kai ne farkon tashi.
Na'am.
To yana kawo talauci.
Na'am.
Yawwa.
Wa ibtikaru.
Bizahabi ila suqi.
Na'am.
Wal ibtikaru sammako bizahabi da tafiya ila suqi zuwa kasuwa yana kawo talauci. Ka riƙa zuwa kasuwa duku duku, kai ne kake fara zuwa kasuwa. An gane ko?
Na'am.
A yana kawo talauci.
Na'am.
Ba a son sammakon zuwa kasuwa.
Na'am.
Yawwa, yana kawo talauci wannan. Mutum ka ga yana sammakon zuwa kasuwa, wannan yana da ya ga arziki.
Na'am, gaskiya ne.
Yawwa, wal ibda'u fi ruju'i minhu, haka nan jinkiri wurin dawowa a kasuwan. Duk a kwashe kaya kai ba a baka ba, kana tunanin akwai wani ɗan ciniki da za a zo a yi maka.
To.
Duk an kwashe kaya, ana ta kwashe kaya, ana ɗa auci, kai a baka kana ta tibi tibi, kana jiran akwai ƴan masu zuwa za su abin ganin. Duk a wuto kasuwa a baka.
Na'am.
Kana kasuwa ba gama kwashe haɗa kaya ba.
Na'am.
Yana kawo talauci. Haka kuma zuwa kasuwa ranar idi shi ma yana kawo talauci.
To, na'am.
Irin wanda za ka ga a yau an yi idi, bayan an dawo idi sai sun tafi kasuwa sun je sun kasa kaya.
Eh, sai an taya.
Duk ya kawo abin da me yasa aka ce mutum idi murna, ranar murna.
Na'am.
Ana murna a ranar Allah ya ba da dama ana murna, ko ba haka ba? Karamar sallah ne an sha ruwa an gama azumi, ko babban sallah ne an yi idin layya, Ana yan talauci ne, a kai ba za ka haƙura ba, kai sai ka je kasuwa. To wannan yana kawo talauci. Abin da ya sa duk kwanakin da kai su 363 kana cin kasuwa bai sai maka ba, ranar idi na ka kasa haƙura sai ka je kasuwa. Kaga wannan rashin godiyan Allah ne, rashin gode ma Allah ne. Kaga mutum ranar idi wai sai ya je kasuwa, sai ya je ya kasa kaya. To wannan yana kawo talauci, bai kawo arziki. Haka kuma ranar idi kaga mutum ya ɗauko tanya wai zai tafi gona, shi sai ya je akwai wani ɗan sassabe da zai, koko akwai wani ɗan ciro da zai, koko akwai wani ɗan dashi da zai, shi ma wannan duk bai kawo albarkacin gona, bai kawo albarkacin amfani.
Na'am.
An gane ko?
Na'am.
Yauwa, ka ji kenan. Amma ba haramun ba ne.
Na'am, na'am.
A ba haramun ba ne dan ka je ka idi, ba haramun ba ne, amma dai ba albarka ne a cikin abin, kuma yana kawo talauci.
Na'am, gaskiya.
Eh, bai kawo arziki.
Na'am, gaskiya ne.
Wannan kenan.
Na'am.
Yawwa, wa shira'u kuyi saratul hubzi min al fuqara'i as-su'ali. Sayan guttattakin waina daga talakawa mabarata yana kawo talauci. An gane ko? Misali, ina irin mabaratan nan, ko almajiri ne ya je kasuwa ya yi bara ya samu irin albasa.
Na'am.
Ka gane ko? Ko waina, sai ka ga ya shigo cikin gari mutane suna siya, yana kawo talauci. Eh, kai kana ganin sauƙi saboda gashi nan ya zo da albasa da sauransu, wanda albasan nan in a kasuwa ne Za ka sayi ta, za ta sayi ₦500. To amma a wajen shi ƙila bai wuce ka bashi 200 ba. To yana kawo talauci. Sayan guntattakin waina, waina ne abin da ya sha abinci ne. Kaga aka ce waina nan ya zaɓo kamar irin yara da za a ga sun je kalan masara, kalan dawa, sun ɗebo almajirai haka sun so, sai ga sun shigo gidan mata suna saida da gyaɗa. Ana siya wannan, ka gane, yana kawo talauci.
Na'am.
Wannan kenan. Kaza bari mu gama karatu sai mu addu'a.
Na'am.
Yana kawo talauci.
Na'am.
Ka gane ko?
Na'am.
Duka irin wannan.
Na'am.
Yawwa, wadu'a ushari alal waladi.
Na'am.
Ka gane ko?
Na'am.
Yin addu'an shari ga ɗa, ka riƙa mutum ya riƙa ma ɗan shi addu'an shari, kai wani Allah ka ci kaza kazan ka, Allah dai kai dai kaza, yi ta dai faɗin maganganu mara daɗi, yana kawo talauci.
Na'am.
An gane ko?
Na'am.
Watar ku takamiral awani, rashin barin rufe ƙwarya, an ci abinci ba za a rufe ƙore ba, a riƙa barin kwanuka a buɗe, yana kawo talauci.
Ba rufe ba.
Eh.
Na'am.
Wai da fa'u siraji bin nafasi, buce fitila da baki, kai haka fu ka hure ta, yana kawo talauci. Fitila ne ko wani abu ne ka kunna zaka abun nan yana tana ci kana so kashe shi, sai ka sa ruwa, amma kana ka ko maganin sauro ne ka kunna, a ka haka ka hure, duk yana kawo talauci. Ba so a hure abu wuta da baki. Kulli zalika, ya ce dukkan haka yursul faqara, yana kawo talauci. Haka nan wa kaza nawmu subhi yamna rizqa, shi ma bacci bayan sallar asuba yana kawo talauci. Mutum ne an yi sallar asuba, bayan an yi sallar asuba ka koma gida kuma kama bacci zuwa wayewan gari, yana kawo talauci.
Na'am.
Bayan sallar asuba, bacci bayan sallar asuba yana kawo talauci.
Alhamdulillah.
An gane ko? A makarkare shi.
To.
Eh, makarkare.
To.
Urifa zalika, an san wannan ne bil asarin a hadisai. Hadisai ne duka da aka rawaito suka zo da wannan karatuka.
Na'am.
Wa kazalika kitabatu, haka nan rubutu bil qalamil ma'qudi.
Na'am.
Da alƙalami wanda aka ɗaure shi, alƙalami ne za ka ga ɗaure shi aka a jikin, ka ɗaura shi, ka ɗaura igiya, ai ka kama shi kana rubutu.
Na'am. To.
Ka gane ko biro.
Na'am.
An rataye shi a sama a jikin igiya. Eh, kai bace, sai kana zaune a wurin sai ka ɗauki kama shi kana rubutu da shi.
Na'am.
Yana kawo talauci.
To.
Wal imtisha'u bi mish'in munkasirin.
Na'am.
Yin kum ka taje kai da kum wanda ya kare, irin kum ya riga dan kare din na haka.
Eh.
Eh, ba bai cika ba, ka riƙa yin tace kai da shi, yana kawo talauci.
Na'am.
Eh, shine wal imtishadu bi mish'in munkasirin, yin tirgeshe da wato yin kum kenan da kum wanda ya kare, yana kawo talauci.
Na'am.
Wa tarku du'a'u bil khairi lil walidaini.
Na'am.
Barin yi ma iyaye addu'a da alkhairi yana kawo talauci. Kana tare da mahaifinka kullum karkan mahaifinka addu'a, yana a raye ne ko yana a mace.
Na'am.
In baka ma mahaifinka addu'a ko a raye ko a mace, to yana kawo talauci, yana da samu ɗanan talauci.
Na'am.
Wa ta'ammun qa'idan, yin rawani a zaune, kamar yadda nake zaune ina sai ka ci barka rawani haka a zaune, yana kawo talauci.
Na'am.
Wa tasawwulu qa'iman, haka nan kuma sa wando kana tsaye, kana tsaye ka ce zaka sa wando, yana kawo talauci. Ana so ka zauna, eh, yana kawo talauci kaji.
Na'am.
Wal bukulu, haka nan rowa tana kawo talauci.
Na'am.
Wata katiri, ka gane rowa, kowa ya san rowa.
Gaskiya ne.
Wata katiri koro shi ma na kawo talauci. Abinda ake cewa koro, mutum ne za ka ga magidanci a gidan shi, ya san gidan shi, shi zai ba da abincin, ya san gidan shi mudu 2 za a ci a koshi, amma sai kawo mudu 1.5 ya ba da. To kaga mudu 1.5 ai ba zai isa gidan ba. Haka za a ci abincin hannu hannu.
Wallahi gaskiya.
Shi bai bana, bai hana ba, balle a ce bai ba da ba, sannan kuma bai ba da an koshi ba.
Na'am.
To yana kawo talauci. Takatir kenan, ƙoro.
Na'am.
Wani ma za ka ga shi kanki kanshi yana ma kanshi ƙoro, maneji, yana kawo talauci. Kai ne a mutum ne, a ka je kasuwa abincin 200 ko 300 zai za ka ci ƙoshi, amma saboda maneji sai mutum ya ce a samu na jaka ɗaya, kuma yana da kuɗin, wai kai ya kashe su kare. To yana kawo talauci. Kaga takatiri kenan. Akwai mutumin da yake ma kanshi ƙoro, akwai kuma wanda za ka ga ya yi ma kanshi kuma al'umma, ya ma iyalansa. To dai yana kawo talauci.
Na'am.
Sai yasa ake so a yi duk ranar idi a yanka nama gidanka, a siyo nama a ci a wadatu. Duk yana kawo arziki wannan.
Na'am.
An gane ko? Wal israfu, haka banna.
Na'am.
Mutum ya riƙa banna da kuɗi, ko ba haka ba ne? A abinci ne ko abu ne ka zai mutum gaje can ci banza ci wofi, ci banza ci wofi, bata wannan ya ɗiba abokai a je a sai musu fanta a ta sha, a je a yi wannan duka, a yi ta banna da dukiya na ɓata ta. An gane ko? Yana kawo talauci. Eh, Allah ya ce wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin, kar ku banna, israf kenan.
Na'am.
Eh, banna. Eh, wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin, abin da Allah ya faɗa kenan.
Na'am.
Wa kulu wa shrabu, Allah ya ce ku ci ku sha, wala tusrifu, kar ku banna, innahu la yuhibbul musrifin, Allah bai san mai banna. To yin banna a dukiya ko a wani abu yana kawo talauci.
Na'am.
Wal kasalu, haka kasala, ko da lokaci kana cikin kasala, duk abin da ya tashi kai ga kanan kai an baka a baya, tibi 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 tibi, to yana kawo talauci shi ma. Wata wani haka jinkiri, duk abin da za a yi kai ne zaka zo da karke. In taro ne, eh, in taro ne za a yi kai ne zaka zo daga baya. Duk wani abin da za a yi, ko mitin za a yi, ko za a yi wani shawara, a'a kai an jira ka, duka jinkiri, kana jinkiri, duk wani abu haka kai ne baya baya, masallaci ne kai ne baya, ko me, To yana kawo talauci.
Na'am.
Wata hawunu bil umuri, walakantarwa da al'amura yana kawo talauci. Duk abin da yake al'amari ne na ba.